Muna tattaunawa ne cikin kuɗuba ta 73, ɗori ne akan batu akan fishi da irin abubuwan da mutane suke furtawa a bayan sun yi fishi. Darasin da muka yi wannan satin cikin Adabul Mufrad sai ya zamanto kamar ciko ne na wannan huɗuba ɗin. Hadisin da Al-Hasan al-Basri ya rawaito lokacin da wani bawan Allah ya zo rasuwa, yana da ɗan ƙwaya ɗaya da bawan shi, ya ce da bawan, ka kyautata tarbiyyar ɗana, ina bar ma wasiya. Wannan bawan duk abin da ake buƙata wa yaron ya mashi, har yaron ya girma, ya aurar da yaron, yaron ya buƙaci ƙarin ilimi, ya fita duniya da neman karatu. Ran da ya dawo gida ko da ya ƙare neman ilimi, ɗaya daga cikin malaman shi yake cewa duk ran da zaka koma gida ka zo, zan baka wani ilimi. Da ya dawo yake ce da shi, a yau nake shirin tafiya. Sai ya ce ga kalmomi guda uku: ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Gabar da muke buƙata akan taqwallahi a nan, mun yi magana akan taqwa sau adadi akan wannan mimbari, mun yi bayanin ma'anarta, muhimmancinta, alkhairin da ake samu akan taqwa. Gabar da muke da buƙata cikin takawa shine kar ka aikata kowane aiki har sai kana da ilimi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ay la yajuzu lil mar'il muslim an ya'mala ay amalin hatta ya'lama hukm Allah fi, wa huwa ma ja'a fi ta'rif Abil Hasan littaqwa wal amalu bit tanzil, aiki da Alqur'ani. Da haka sai ya gaya mashi, ka ji tsoron Allah, duk abin da zaka aikata ka tabbatar kana da hujja daga Alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasbir, duk halin da ka samu kanka ka zamanto mai haƙuri. Kana cikin fushi, kana cikin tashin hankali, kana cikin ɓacin rai, kana cikin halin an munafurce ka, an yaudare ka, an tauye haƙƙinka, kana cikin halin kowane juyi, ka tabbatar kana cikin mai haƙuri. Haƙuri ita ce siffar da Allah ya ambaci mutane na ƙwarai. Waja'alnahum a'immatan yahduna li amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. ثم قال تبارك وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم الصلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Masu yin haƙuri, masu bin al'amura sannu a hankali, marasa ɗaukan mataki a lokacin fushi da munanan maganganu, su ne Allah ya yaba, su ne Allah ya ce amma bushara, su ne waɗanda suka cika rukunan imani guda huɗu: imani, aiki na ƙwarai, aikin da'awa, haƙuri akan aikin da'awa. Sai ce masa, to ka zama to mai tsoron Allah, ittaqillah wasbir wala tasta'jil. Sai ce kuma duk al'amarin da ya same ka, kakka zamanto mai gaggawa. Za mu dawo zuwa ga wannan gaggawa ɗin. Da haka lokacin da ya dawo gida, yana ajiye abun hawan shi a ƙofar gida, yana shigowa gida sai tadda mutum a kwance yana bacci gidan shi. Can nesa kuma ga matarsa ita ma a kwance. Yana tsayawa ya ce, wallahi ma antaziru bi hadha shay'an. Bayan wannan kuma ba wata hujja da zan nema, ba wani ƙarin dalili. Ya koma gurin abun hawarsa da niyyar ya ɗauko takobi. Yana zuwa yana kama takobin sai ya tuno ilimin shi, kuma ba ko ba ne ilimi shine aiki da shi. Sai ce, ittaqillah wasbir wala tasta'jil. Ka ji tsoron Allah, ka zamanto mai haƙuri, kada ka yi gaggawa. Wannan shine babban karatun da ya samu a yawon ilimin shi na duniya. Da haka sai ya sake dawowa gida ba tare da ya ɗauki takobi ba. Yana zuwa, abin da ya gani ya sake ɓata ran shi, ba tare da ya san waye a gidan ba, ba tare da ya damu a wani hali matar shi take ba, ya sake komawa da gudu don ɗauko takobi. Sai ya sake faɗa ma kanshi, ittaqillah wasbir wala tasta'jil. Da ya sauka ya je ya komo, sai da ya sau uku. A na ukun ne wannan bawan Allah ya tashi. Shi kuma yana falkawa yana ganin yaron, ya je a guje ya rungume shi, yana sumbata shi, yana rungumar shi, yana sumbata, yana cewa, wani alkhairi ka samu a bayana? Wannan mutumin da ya rungume shi, ko da hadisin bai gaya maka ba, lalle akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da wannan yaro, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da wannan matar, shi yasa ya iya rungumar shi.
Ya iya rumbatarsa, ya yi farin ciki da dawowar shi, yana tambayarsa wani alkhairi ya samu tsawon tafiyar wannan tashi. Wannan yaron ya ce, "Wallahi asabtu ba'daka khairan kathira." Ya ce, "Na samu alkhairi mai yawa a bayan." Ya ce, "Alkhairin da na samu," ya ce, "shine ya hana aika aika ta faru a yau." Ya ce, "Na rantse da Allah, tsakanin kwalwar kanka da takobina na yi zirga-zirga sau uku a cikin wannan daren kafin ka farka. Banda na tuno basirar malam, ittaqillah wasbir wala tasta'jil, da yanzu aiki ya ɓaci." To da ya bi fushi ya zartar da aiki, shine abin da muka faɗa cikin huɗuba ta farko, zai zamanto kullum yana zargin kanshi, yana da na sani, yana kaico. Ya ce, "Wallahi asabtu ba'daka khairan kathira." Don haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu cire fushi, mu cire maganganun da suke na ɓatanci a cikin rayuwarmu, mu daina gaggawar yanke hukunci. Cikin gaggawar yanke hukunci a cikin ta nadama take, cikin gaggawar ɗaukan mataki a cikin ta nadama take. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk sauran mutanen ƙwarai, inda zaka bi tarihin rayuwarsu, zaka tadda cewa babu gaggawa a ciki. Kalmar gaggawa, al'ajalatu wa tasrifatiha, ja'at akthara min 30 marratin fil Qur'an, kulluha madhmuma illa fi qawli Allahi tabaraka wa ta'ala, "Faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi." Kalmar gaggawa da danginta ta zo sama sau 30 a cikin Alƙur'ani. Kowace Allah zarginta yayi, banda gaggawa guda ɗaya, ita ce ta ma'aikatan aikin haji, inda yake cewa, "Faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi." Malamai suka ce alamun gaggawa shine al-hukmu ala nasi biduni al-bahthi wa taharri. Shine mutum ya zama to yana wa mutane hukunci, wane kaza ne, wane yayi kaza, wane ya aikata kaza, alama ce ta gaggawa, dunal bahthi wa taharri, ba tare da mutum ya yi bincike ba, ba tare da mutum ya tantance al'amura ba, wannan alama ce ta gaggawa. Wa isa'ati dhann duna tathabbut wal yaqin, ka munana wa mutane zato ba tare da ka tabbatar da abin cikin zuciyarka ba. Shi yasa Allah ya ajiye ka'ida, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dan haka ba a wa kowa mummunan zato, kowa mutumin arziki ne, kowa mutumin ƙwarai ne, har sai kana da tabbaci, kana da yaƙini. Sannan kuma wal yaqin, ya zama to akwai yaƙini, abin da kake faɗa har a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ba zai canja ba. Akwai marasa kunya, za su faɗi kalmar da bata dace ba, za su ci mutuncin mutane, kuma sai ce a gaban Allah ma zan iya maimaitawa. Amma inda za ka titsiye shi ya maimaita ma jawabi, ya kare da hujjar da ba yadda za a ture ta, ba zai iya yi ba, amma na gadarar zai iya faɗa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Alamar gaggawa cikin al'amura mutane, malamai suka ce shine duk wanda ka samu yana magana kafin ya yi ilimi, wannan alama ce ta gaggawa. Da an fara zance bai fahimta ba, bai gane ba, tsarfa ya tsoma baki, wannan alama ce ta gaggawa. Wa an yujiba qabla an yafham, shine mutumin da in ka mai tambaya, kafin ya fahimta zai fara baka tambaya. Har a cikin malamai akwai matsala, wani da ka fara tambaya kafin ya kure sai ce, "Tsaya, tsaya, na gane, ai kaza shine hukunci." Wannan alama ce ta mutum akwai gaggawa, akwai haɗari cikin rayuwar shi. Wa an yamdaha qabla an yujarrib, shine ka tadda mutum yana yaban mutane kafin ya jarraba su, ya zauna da su. Kawai yau ne sai ya fara ba da jawabi. Yarinya ce ya gani, ai wallahi mutuniyar ƙwarai ce, ustaziya ce. Shi ma da ta gan shi, a'a wallahi ustazu ne. Amma da an ɗaura aure an fara zama, sai baƙaƙen maganganu ta ɓangaren sa, baƙaƙen maganganu ta ɓangaren shi. Shine an yuhamida qabla an yujarrib, wa an yadhumma qabla an yahmid, ba'da an yahmid. Ka samu mutum yana zargin mutane a bayan da ya yabe su, to shi ma wannan alama ce ta mutum mai gaggawa. Mutum ka gan shi ya yi niyya tun kafin ya fahimci al'amarin da zai tsoma kansa ciki, ya dage ce sai na yi, wannan alama ce ta gaggawa. ‘Yan uwa musulmi, dukkanin gaggawa, dukkanin ta sharri ne. Har malamai suna ba da tarihi, duk wanda ka same shi da gaggawa, ƙarshen al'amari za ka tadda bai san inda zai je ba, kuma lokacin da zai zo inda ya kawo sai ka tadda ma ma'ana cikin abin da ya kawo. Laraba suna ba da labari wani mai gaggawa da aka yi a tarihi. Uwar gidiyarsa ta aike shi, "Je ka iyo itace kiraruwa da za mu ɗora abinci." Saboda shashanci, yana ganin ayari zai je Misra, sai kuma ya jona tare da su itacen da za a yi abinci. Bai sake dawowa gida ba sai bayan shekara guda.
Sai da suka ci duk tafiya a hanya, suka je Misra, aka yi duk abin da za a yi, ya juyo gida, sai da ya dawo garinsa sai ya tuna kiraruwa aka tura gidan ya ɗauko. Don haka cikin gaggawa ya ɗauki irin wannan itatuwar ya garzaya a guje, kuma ya faɗi a garin gaggawar kai itacen na ya ce Allah tsine ma al'amarin gaggawa. Yanzu ne ya tuno a bayan shekara guda yana gudu a kai itacen don a ɗora abin da aka aike shi, sannan da ya faɗi ne ya gane ya yi gaggawa, ya ce Allah ka tsine ma gaggawa. Abu sai ya zama to abin mamaki a wajen Larabawa, shekara guda baka nan kuma yanzu kana gudu kana tsine ma gaggawa. Shine dukkanin mai al'amarin gaggawa. Da haka duk wanda ka tadda yana da gaggawa a cikin al'amarin shi, to za ka tadda akwai garaje da rashin sanin ina ne inda zai dosa. Da haka ƴan uwa musulmi, duk abin da muka dosa a gaba, duk abin da muka samu, ya zamanto muna masu jin tsoron Allah, muna masu yin haƙuri, marasa gaggawa a cikin al'amarinmu. Malamai suka ce a duniya duk abubuwa suna tafiya ne da sababinsu. Al'ilmu bitta'allum, al-ghina wa takassub, wal hilmu bitahallum. Ba wanda yake tashi ya wayi gari ya zama to malami, wallahi sai yayi ta ƙoƙarin neman ilimi, yayi haƙuri akan ilimi, sannan ya zama to malami. Ɗaya cikin magabata ya dirza, ya dirza, ya nemi karatu, ya ƙi zuwa, ya ce na daina, saboda ilimin ba sauƙi ba zai samu, ya ce na daina. Wata rana yana dawo a dawa, wata ya zama ɗan farauta, ya zama ɗan tauri, sai ya ga ruwa yana ɗigowa akan wani dutse, ɗas ɗas ɗas. Da ya tsaya ya kalla, sai ya ga ai ruwan har ya wa dutsen rami, ya mai tambari, ga alamar sarfin shi, kuma ya tara masa gansai a jikinsa. Sai ce na rantse da Allah ilimi bai gaza ruwa a nauyi, a rashin nauyi ba, kuma na rantse da Allah zuciyata ba ta da sandarar da wannan dutsen yake da akwai. Idan ruwa zai tasiri akan wannan, na rantse da Allah ilimi zai tasiri a zuciyata. Ya koma ya ci gaba da neman karatu, sai da aka ƙirga shi cikin kasurguman malaman hadisi na duniya. Da haka ƴan uwa musulmi, babu gaggawa cikin al'amari. Al-ilmu bit-ta'allum wal ghina bit-takassub. Ba a samun wadata sai mutum ya dage da nema. Yau muna cikin haɗari, mutane so ake ai kuɗi dare ɗaya, dare ɗaya Allah kan yi bature. Ƙarya ne. Allah baya bature a rana ɗaya. Allah bai bature a kwana ɗaya. Allah bai baƙar fata ko balarabe a guri ɗaya. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruha fayu'maru bi arba'i kalimatin. A dare ɗaya Allah bai bature. Ana kwana 40 ne yana ɗigo, ya koma tsoka, ya koma gudan jini, a turo mala'ika bayan wata 4 cir, sannan a hura mashi rai. Don haka Allah bai halitta a kwana ɗaya. Hatta sama da ƙasa da duk abin da ke cikinta, Allah yana da iko ce mata kun fayakun, amma sai da Allah ya tsara ta cikin kwanaki 6. Don haka ba a samun arziki dare ɗaya, ba a samun wadata a dare ɗaya. Ana da buƙatar haƙuri da rashin gaggawa. ‘Yan uwa, yanzu kuɗi suke so a kwance. Don haka ina ne ake ba da loan na miliyan 1? Ina ne ake ba da na miliyan 2? Ina ne ake da kaza? Ina ne ake da kaza? Duk mutane sun haukace, idon ya rufe, kowa wadata yake nema. ‘Yan uwa, mu koma mu nemi arziki ta hanyar da ya dace. Inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, fa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril ya gaya mun ba wata rai da za ta kwanta har sai ta gama tattara arzikinta kakaf baki ɗaya, sai ta gama cin wanda duk za ta ci, ta gama shan wanda duk za ta sha. Manzon Allah ya baka bayani, ya ce fa ajmilu fi talab. ‘Yan uwa, kunne ku kyautata a wajen neman arzikin ku. Wallahi in kai haƙuri baka sata ba, zai zo ma ta hanyar halaliya. In kai haƙuri baka kwata ba, zai zo ma ta hanyar halaliya. In kai haƙuri baka yi handama ba, zai zo ma ta hanyar da kake buƙata. Hatta malamai suka ce wallahi law sabara al-qatil la mata al-maqtul. Kai da ka ɗauki takobi zaka kashe mutum, inda zaka yi haƙurin sakan, wallahi a lokacin wannan mutumin zai mutu in lokacin mutuwarsa ya yi. Law sabara al-qatil la mata al-maqtul. Don haka ba a samun mutum mai juriya, mai haƙuri a rayuwa, mai iya kame kansa, sai mutumin da ya haƙurƙurtar da kansa, ya wa kansa tarbiyya ta yin haƙuri. ‘Yan uwa, mu zama to masu haƙuri, masu kawar da fushi, masu tantance lafuzanmu, marasa gaggawa ɗaukar hukunci. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا عبد الله، اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.